Yanzu a arewa kusan mun ɓata, muna neman mafita. Saboda haka muka ƙirƙiro Northern Star, kuma dalili shine mu ilmantar da yara, mu canza tunaninsu, su gane ƙimar da Allah i basu. Kuma sakamakon wannan ɗan ƙoƙarin da muka ga muna yi a matsayin yadda za mu tallafa wa matasanmu su daina zaman banza, a daina kwatar su ana kai su daba, sai aka samu wasu a cikin gwamnati da suke uzura mun. Ta kai ta kawo, ba inda ba a kai ni ba da jami'an tsaro. Amma abin da isa ni ba zan daina ba, a matsayina na musulma, juya baya a fagen yaƙi haramun ne.
To masu kallo, kamar yadda kuka sani, wannan ita ce Hajiya Naja'atu, wacce ta kasance shahararriyar 'yar gwagwarmaya ɗaya tilo a arewacin Najeriya, wacce bata taɓa wato ainihin ƙasa a gwiwa gurin fitowa ta faɗi gaskiya duk ɗacinsa kuma ko a gaban wane ne ba. Hajiya Naja'atu dai ta kasance 'yar gwagwarmaya, mace wacce ta haɗu da ƙalubale da dama kamar yadda take bayyanawa a cikin wannan wato bidiyo. Ga kaɗan daga cikin abubuwan da ta bayyana wanda ake ta yi ake ta bi domin ƙoƙarin wato ainihin daƙile irin a yunƙuri da take yi na ƙoƙarin samarwa matasa da ci gaba a arewacin Najeriya.
Ta Northern Star, kamar yadda Khadija ta ce, wato ƙoƙarinmu shine mu haɗa kan al'ummarmu, mu ba su su gane ƙimar da Allah i ba su, kuma su gane ƙasan nan da dukiyar ƙasan nan tasu ce. To shine ma'anar wannan abu na ɗin. To a sakamakon wannan ɗan ƙoƙarin da muka ga muna yi a matsayin sadakatin jariya, a matsayin yadda za mu tallafa wa matasanmu su daina zaman banza, a daina kwatar su ana kai su daba, sai aka samu wasu a cikin gwamnati da suke uzura mun. Ta kai ta kawo, ba inda ba a kai ni ba da jami'an tsaro. Amma abin da isa ni ba zan daina ba, a matsayina na musulma, juya baya a fagen yaƙi haramun ne. Saboda haka duk abin da jami'an tsaro za su sun daɗe, shahada ma a bar ƙauna ce. Saboda haka mun yi wata da watanni, mun nemi kuɗaɗe don an riga an yi training yara. Gwamnati da karnukan farautarsu suka dinka sa mana, suka dinka sa mun tsama akan ba a yadda ba. An ce wai 'yan ta'adda muke koya. Yanzu nan kun ga alamar ta'addanci, ku duba ku gani. Yawa. To saboda haka idan gwamnati tana so ta yi maka sharri, duk ta inda ta ga dama za ta yi maka sharri. Yawa, amma abin da mu muka dogara da shi, Ubangiji Subhanahu wata'ala, shi kadai shi ne abin tsoro, shi kadai muke jin kunya, shi kadai muke wa biyayya dimin da'imin. Muna roƙon Allah ya kashe mu da imaninmu. Muna roƙon Allah duk wani wanda zai hana a tallafa wa talaka, kamar yadda Ubangiji yake maganan miskinai da yatimai, ya Rabbul Izzati, kafi mu saninsa. Allah ka hana shi abincin da zai kai bakinsa.